Ya saki linzami, ya daribu yaminan wa shimala bi kulli ashwa'iyya, yana duka ba ji ba gani. Sarki ya hana dawa tsaye, duk wani in hadisi ne nike shi, in wani asari ne ya baje shi, in annabi ne magana yi wa annabi tambaya, ya gaji da annabi ya mai tambaya mutum da mutum ya wuce. Kuma ga duniya na ta zindimar tambura a bayansa, Shaykhul Islami alfaqihul alamu, ana ta yi. Zaman galabiya a yau a duniyar shine ka yadda da wannan Shaykhul Islamin, alal aqalli ko baka fito ka faɗi maganganun ba, ka dafawa masu faɗarsu, ka shiga maja. Shine ta kai su ga maja a yau. Yau ɗan ɗariƙa suna bayan wannan maganganu, domin me? Sun haɗe da almajiran wannan mutum. Kuma a gunsu yau da a ce a ɗaukiran malaman salafiya gaba ɗaya da suke ɗauke da wannan dafi da a kashe Abdul Jabbar, za su gwammace kai amun wata muguwar nakasawa ma ta fi musu a kashe duk malaman salafiyar ƙasar nan. Suna riƙe da carbuka na ƙarya ta hannunsu, suna mara wannan abu ba. Da me nake faɗa? Da wannan maganganun nake faɗa. In baka dafa ba, baka taɗe ba. Domin me? Kuna jin maganganun nan haka? To billahi azimu sai ɗan da Allah huwa co iya raddin su. Dan ban ka muku addillan nasu ba, tsuran zancen na tsatsamo da tafannuni yake zancen, wanda idan ba a tsare imanin ka ba ta za ka yi gaske ne kafin ya gama ka bi shi. Me ake ciki yanzu? Ba gashi ba faɗar irin wannan dabin yasa yanzu faɗar sai di alin ta zama matsala. Ai wannan koyarwar ce ta huda zukata, ta shiga ciki ta zauna. To hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk wanda kuka ji yana rigima da ni akan na tsaya ina kare wannan gaskiya ne, wani dan na kare ta, wani kuma wani hasadar shi kansa kare gaskiyar gane yake wata alfarma ce da ya waje ba a cire min rigarta, wa gane ke wata ɗaukaka ce ta sami ni. To kai ma waya na ka na'am ɗaukaka ce alhamdulillah, amma ba irin wadda su suke tunani ba, ta a sanka ko a yi da kai ko a kawo a baka. Allah ya tsare ni, ba na bin su don wani ya sanni ko don wani ya ce min ungo. Alhamdulillah. Shi ne sadda suka garza gidan gwamnati nake ta mamakin abu. Na ga yau dai ko ɗan kujerar wakilin da ake cewa mamba shekara ta nawa rabona da ita, suna ta juyawa a bayan motoci. Ina nan daga ni sai buzuna sai carbina sai library ta, amma idansu yana kaina, ana ayari ana tafiya gun gwamna, ka sa idanka kansa, ya sa ido kaina da yake mai da ni ko da nake mai da shi ko da ya tsaya min da ni. Ku ne a tare da shi, ku ake murgina da ku, a tashi da ku, a faɗi da ku, ku ake ɓallewa bakin, kuna wanke goma kuna tsoma biyar, ku kuke tatsa kuna sha kuna tatil, ku kuke karɓa a bayyana a ɓoye. Kuma mu ba ma fi sha'awar wannan, ba ta gabanmu, ku je ku yi tarka ku. Kaga ba wani dalili za a tafi gun gwamna kai ƙarata. Yau da gwamna ya ɗora min wata dama ko ya bani wata babban ofis ko ta ƙatuwar kujera ina kai, sai ku tafi ku kai ƙara gunsa. Bai ban ba bana su kuma ban nema ba ni kuma bana su. Ni wannan hidimar ta fi mun kujerar gwamnan kanta, wannan hidimar ta fi mun kujerar shugaban ƙasa kanta. To saboda haka kun ga dai wannan shine bakin jini na. Ana gaya wa manya irin waɗannan magana irin wannan, wai ba a taya ka karewa ba, a haɗa kai gum sai an halaka ka. Ita ta jawo aka kashe ɗan uwana saboda yana dafa mu.
Suka ba shi guba suka kashe shi. Ita ta jawo suka kashe hukumar lahi, saboda yana ɗaukan jawaban nan sun ce shi yake ya ɗau. Ita ta jawo suka yi lissafin duk masu zama a gabana ɗaya bayan ɗaya su karkashe. Allah ya fi su, amma muna jiran Allah ya bi mana, dan da yanzu iya wanda ta fito mun binne shi da aiko. Amma a tafarkin wannan in duza abu ne mu mun shirya. Kuma inda za ku tabbata su suka kashe mana waɗannan bayan Allah, ai kun ga da suka sauya salon yanzu suka tsarin a tsaye da kisan ani fushin da aka ce fushi da sabai ne suka yi fushi muke mutuwa, yanzu zuciya sabai suka yi aka daina. Na'am, hucewa suka yi aka daina. Amma sanda aka kama yin kun sani batch ɗaya aka ɗauki abu aka dinga mutuwa iri ɗaya. Wataƙila inda aka sa musu koriyar danjan aka tsayar da ita, aka sa yalwa ko ja, yanzu abin ya tsaya yi zuwa ga wani salon daban, dan ba fasa suka yi ba. Mu kuma muna faɗa da a ci gaba da yaɗa wannan dafi a cikin al'ummar annabi gwamma mu mutu.